Magana ce kawai ta interest, buƙata. Idan buƙata ta biya, to ba wani ruwana da magana ne buƙata. Idan ka ce wai an taimake shi, bai taimaka ba, ai mu siyasa muke. In ana gada ma, ni na gada. Ni Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya taimake mu, ya taimaki yan Kwankwasiya. Ni da muka haɗu da shi a maja ma. Ai Kawu Sumaila jam'iyyu da yawa ne suke zawarcin sa saboda sanin muhimmancin sa. Dan gwagwarmaya ne, dan siyasa ne, almajiri ne, kuma jagora ne. Duk inda ka saka shi a gaba akan harkar al'umma, ai zai yi.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba.
Alaikum, sunana Ahmad Tijjani Salisu Kiru, hadimi na musamman a ofis ɗin mai girma zababben sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, kuma mataimakin shugaban matasan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, jam'iyya mai ci a yanzu.
To me ake tafe da shi?
To, na zo in yi kira tare da jan hankali ga ɗaukacin al'ummar Kano, jihar Kano, musamman ma Kano ta Kudu, akan wakilinsu kuma ɗansu mai rajin ganin cewar an samu sauyi da ci gaba kamar yadda suke gani yanzu a ƙasa. Aƙalla shekara 2 da kafa gwamnati, kowa ya san cewar yau ta fi jiya. Ba don komai ba sai don yanzu na ga ana ta cece kuce, ana ta kai kawo akan wasu 'yan alƙaluma da shi mai girma zaɓaɓɓen sanata, Sanata Suleiman Ibrahim Kawu Sumaila ya fitar a wani taron mu da ya gabata na sati da ya wuce, wanda aka yi taron empowerment, wanda duk da shi a ra'ayin kansa, a ƙashin kansa, baya buƙatar ya ci gaba da cewa wani abu ko ya yi magana akan abin da ya shafi harkar zaɓe, duba da yanayin irin abubuwa da badakaloli da aka yi ta zargi ko aka yi ta tunanin sun faru a zaɓen baya da wuce. Amma dalili ko yanayi ya sa wasu mutane can da ba su da wani ruwa da tsaki a Kano ta Kudu, babu wata gudunmawa ko rawa da suka taka a harkar zaɓen Kano ta Kudu, su suka fi kowa kai da kawowa yanzu, suka fi kai kowa surutu a kafafen yaɗa labarai da yanar gizo kan cewar sanata ya yi butulci ko sanata ya yi abin cin amana ko sanata ya yi. To ni ƙalubalen da nake so in jefa musu shine su zo su gaya mana, mu 'yan Kano ta Kudu, su gaya mana abubuwa guda biyu zuwa uku wanda sanata ya yi na cin amana. Mu 'yan Kwankwasiya kake, ba za a gaya mana Kwankwasiya ba, domin duk wanda ya fito a jihar Kano, ya fito daga Kano ta Kudu, ya fito daga ƙaramar hukumar Kiru, ya san wane ne DG siyasar yanci, ya san me aƙidar mu, ya san me ra'ayin mu.
Amma duk da haka magana ake ta an yi siyasa da shi, an yi Kwankwasiya, an jawo shi, an ba shi takara, kuma ya kai ga gaci a takararsa, kana kuma ya zo ya butulce wa tsarin na Kwankwasiya.
To me butulci a matsayinka na kai ɗan jarida da aka jawo shi a jika ba buƙata ba ce? Ai da abin da kaga an haɗa an tafi an yi shi an cimma nasara, buƙata ce ta zo ta haɗu da buƙata iri ɗaya, to dole a haɗa kai a tafi a je a yi. A lokacin da muka zo muna yawo bayan mun riga mun fita daga APC a wancan maja ta farko kenan 19, ai da muka zo wuya ce mun buƙatar su shugabanninmu ba buƙatar al'ummar su ba, bata biya ba ko ba yanda suke tsammani ba, ta sa muka tsallaka titi muka sake koma PDP. Da muka je PDP ma nan ma ba su yafe mana laifin mu ba. Haka muka sake haƙura, muka haƙura da APC, muka haƙura da PDP, muka tafi muka je muka ɗauko wani kamfani TNM. Haka muka dinga yawan muna tiri-tiri da shi, muna coalition yadda za mu haɗa kan al'ummar su ma yadda mu yi tunanin to wace jam'iyya za mu je mu ɗauko ko kuma mu je mu maja. Kaga ƙarshe NNPP ai ba sabuwa bace, tsohuwar jam'iyya ce, jam'iyya ce ta 'yan kudaye. Muka je muka yi alliance da su, muka yi maja, muka shiga. Kuma ga mana ƙarƙashin jagora Rabiu Musa Kwankwaso.
Amma a ƙarƙashin wa kuka shiga jam'iyyar? To yanzu kuma me ya kawo rabuwar ku da ku da shi?
San zuciya da san kai.
Kenan shi kansa jagoran naka shi ma son zuciya ne yake ruɗarsa a harkar a tafiyar siyasa.
Wannan haka yake. Ai siyasa magana ce abu guda biyu, magana ce ta buƙata, ta samun dama, kuma ka hidimtawa al'ummar da suke mabiyanka kuma suke rajin goya maka baya akan duk wani kujera da kake tunanin zaka tsayar ko zaka tsaya ko zaka sa a tsaya, ka hidimta. Ai ita ce wannan. Daga lokacin da buƙata ta biya, aka zo aka haɗu aka yi maja domin samar da abu guda ɗaya, aka zo aka samar da shi. Bayan an yi nasara, duk waɗanda suka haɗu suka zauna aka yi wannan collation ɗin da su, kowa abin da yake kallo menene makomarsa. In ya samu makoma kuma me zai iya yi wanda za a kalla a ce yayi, kuma shi me zai yi wanda zai zamanto yayi bajinta, al'umma sun gane cewar Damar da aka bashi ta zama mai amfani cikin al'umma.
Amma ina makomar 'yan siyasar da suka dinga bin sa a wannan tsarin na NNPP Kwankwasiya, kana kuma ya tafi ya bar su, wataƙila su ba a taimake su ba kuma an tafi an bar su.
Gaya mun guda ɗaya wanda ya tafi ba a taimake shi ba ko wanda ya ba da gudunmawa.
Suna nan da yawa kuma suna nan suna magana.
Gaya mun misali. Ai ɗan jarida ne kai, in ma kwangila ka karɓo.
Ku 'yan ku da kuke a gida, ai ku ya kamata kai da kake kare mutuncin matasa.
Ni daga Kwankwasiya na zo. Ni daga Kwankwasiya na zo, kuma ni shekara 8 aka yi ana mulki a gidanmu saboda aƙidar Kwankwasiya ban bi ta ba. Shekara 8, 2011, amma kwangila ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fara karɓo mana kwangilar ɗan majalisar tarayya na Kiru da Bebeji. Lokacin da muka kawo shi ba wanda ya san sa. Kuma daga 2007 zuwa 2011 nan mun tabbatar da cewa wanda yake kai ya fi shi amfani. Kai ka sanya aka yi dawo dawo Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, sai da aka ba duk wani ɗan takarar PDP tuta, amma Kano ba a ba su ba. Saboda irin wannan kifa ɗin, saboda irin wannan nuna ikon da isar da takama, ba wanda ya sani ko ya isa ya iya sai mu kawai, mu tsarin mu yan Kwankwasiya, ko kuma sai abin da jagorori suka ce. Wanda abin da suke cewa ba wai ana faɗe ba ne don ya taimaki al'umma ko kuma don ya ciyar da yankin gaba. Magana ce kawai ta interest, buƙata. Idan buƙata ta biya, to ba wani ruwana da maganar buƙata. Idan ka ce wai an taimake shi bai taimaka ba, ai mu siyasa muke. In ana gada ma ni na gada. Ni dan gida Alayhi Salisu Ma'azu, gyare tsohon nama ne, yaro in baka ci ba ko kakanka ya ci. A Kano ta Kudu su ne siyasar gidan Malam Aminu Kano ai. Su ne siyasar gidan Sawo Bakin Zo. Shi ma jagoran ya san ni, na san shi farin sani. Amma ya mun buga ta a wannan zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi da aka yi, duk da bana so in yi magana. In ka ce ya fi kowa gaskiya ko ya fi kowa son yin adalci, me ya kawo shugaban ƙaramar hukumar Kiru wanda al'umma da group ɗin 'yan takara ba sa san shi? Kawai saboda matsalolinsa, kawai saboda irin abubuwan da yake da ita badakala. Amma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso murza gashin idon sa da bakinsa ice za a je a yi bincike kuma za a yi adalci. Adalcin kenan. Ƙasa da wata 4 bayan bashi zaɓe, ƙasa da wata 4 ina gaya maka, bayan bashi zaɓe, bayan an bashi kujerar nan, yana ɗaya daga cikin wanda gwamna ya ce a je a tuhume su, ya karkatar da akalar kuɗi naira biliyan 240.
An riga an yi binciken an tabbatar da cewa mutum tsarkakakke ne. Anya ba yarfan siyasa ba ne.
Wani yarban siyasa? Kai ba ɗan jarida ba ne kai? Ba gani ba kafafen yaɗa labaran ko a sadarwa a masu hirar baka ji ba? Ƙaramar hukumar Kiru a wancan tenuwan ma da aka wuce wanda muka ƙarasa kiraye suna da irin wannan badakala. Wanda bayan Kwankwasiya ba ne sai mu ce mu muka fi kowa gaskiya. Ni Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya taimake mu, ya taimaki ɗan Kwankwasiya. Ni da muka haɗu da shi a maja ma 15 ta Buhari ma ni ban yi shi ba, Kabiru Gaya ne. Kuma muna ɗaya daga cikin wanda muke ganin a Kwankwasiya ma ya yi wa Madugu rashin kunya, ba ma ra'ayinsa. Amma yanzu da gaskiya ta zo, wata 8 muka yi muna yin zaɓe.
Ya kake ganin tattaunawar da ya je suka yi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Abu ne mai kyau, muna farin ciki, muna jin daɗi. Ai ni ɗan siyasar federal government ne, kuma na san illolin wannan rigimar da ake a jihar Kano me suka haifar mana na koma baya wajen taimaka al'umman wanda suke riƙe 'yan jam'iyya ko suke riƙe 'yan gwagwarmaya. Mutukar ba za a haɗa kai a jihar Kano a samar da unit guda ɗaya ba, ba za a taɓa samun abin da ake so ba. Amma ai ba laifi ba ne wai dan Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya je ya gana da shugaban jam'iyyar ƙasa na APC, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ai su suka fara yin kuskure. Wani Allah, duk da muna da wannan nasarar da nake wannan kumfan bakin cewar sanata ya taimake, ba dan APC ta yi kuskure a Kano ta bari wayancan jigajigan sun batta ba, ai da yanzu zuwa zan yi na babatu cewar mun ci zaɓe an ƙwace mana babanmu ba. Da babatu zan yi yanzu cewar ni dan Kwankwasiya mun yi zaɓe yadda muka yi a 19, haka yanzu ma mun sake mun ci babanmu ba. Wayannan mutane Allah ne ba mu nasara, su suka kawo mana ita. Amma farkon tsarin gudanar da zaɓen su suka fi kowa sanin ya aka yi aka gudanar da zaɓen da wayanda suka taimaka musu. Ni ma na san abin da na sani a cikin harkar.
Yanzu wannan irin wannan ziyarce-ziyarce da aka fara yi, a ce Kwankwaso yana shirin tsallakawa daga jam'iyyar taku ya koma wata jam'iyyar, a ce Kawu Sumaila, ka ce Kawu Sumaila shi ma ya fara wannan, duka tunanin da ake suna ƙoƙarin tsallakawa ne.
Ya fara tunanin buƙatar kansa kenan. Ai Kawu Sumaila jam'iyyu da yawa ne suke zawarcinsa saboda sanin muhimmancinsa. Dan gwagwarmaya ne, dan siyasa ne, almajiri ne, kuma jagora ne. Duk inda ka saka shi a gaba akan harkar al'umma ai zai yi. Ai wannan rigima fa ba wani abu guda ɗaya bace.
Bai fa taɓa cin takarar sanatan nan ba sai da ya zo ya jingina da Rabi'u Musa Kwankwaso sannan ya ci takarar sanatan.
To Rabi'u Musa Kwankwaso ya kafa gwamna ba sai da ya jingina da su ba?
Yaushe ya jingina da su?
Bai jingina da su ba? Kai yaushe ya jingina da su ya zama sanata?
Su suka zo suka raɓe shi, shi ya tsayar da takara.
Ai buƙata ce ta sa aka neme sa. Ai a lokacin da aka zo, kai ma an ka zo NNPP sai mun baka takara.
Kai me yasa ba baka?
A saboda ban yi takara ba, ban nema ba, amma da buƙatar takarar ta taso A zaɓen ƙananan hukumomi ai na yi.
To me yasa?
Ci aka yi ma shi ya turo ni, ko ma shi ci ikar ma nemi takarar nan ka ta zo fitina. Ba irin neman gudunmuwarsa da wanda ya ce ba zai taimake ba. Kwankwasiya kuna da tsari, mu ma muna jira mu ga wannan zai. Kuma irin wannan ce ya hana yaransa su nemi mukami, yayi ta tunanin za mu adalci. Kai yanzu dan jarida ne kai, ka ji tsoron Allah. Yanzu mu a Kano ta Kudu sanata mu takwas ya ɗauka 'yan Kwankwasiya, kuma muka je ba mu kujeru mafi tsoka. Yanzu akwai Abbas daga gidan Nasara Rediyo yake, shine mai magana da yawunsa. Gani ni daga Kwankwasiya nake, ni ne new media aide ɗinsa, kuma ni ne SA protocol mata ɗinsa, ni ne SA committee mata ɗinsa, guda uku duk nake mai handling a kansu, kuma daga Kwankwasiya.
Kai kaɗai ka dace duka.
Ba wai ni kaɗai ne na dace ba, ai magana ce ta wanda ya san gurin, ya san sirrin abun. Ka gane ai, ka ga dai ni ai ba dan waraka ba ne, dan Kwankwasiya ne ni. Kai fiye ɗinsa ma Honorable Panda dan Kwankwasiya ne. Chief of staff ɗin Kawu Sumaila dan Kwankwasiya ne. Saboda Allah ka ji tsoron Allah, kai kawo mu mutum biyu waɗanda aka gwamnatin Kano aka kalli sanata ɗin gurgum aka ce an bashi wannan kujerar. Ka zo kana sanata ba chairman, ba commissioner, ba MD, ba director, ba permsec, ba ba ba. Kuma ku kuka yi ruwa kuka yi tsaki da mu aka yi a Nasara da Lamfa. Kuma kotun da aka je duk aka yi rigimar, su jagororin ko gwamna ko shi Madugun ya fi kowa sanin me aka yi.